Ka mutu yaro kama. Allah zuli jalali ya manzo ladina gyara mana jalamaini. Zaman gana duniyar ga zamana duniya ga ƙwace ba ya so na to ni ma ba ni so ne. Idan Allah ya yarda, idan Allah ya yarda, garin ka waje zani. Ina sani mahuta, sani mijin surabi hawa angon su ne bi. Bawaji kalla menawa. Bawaji kalla.
Daya kamar dai yadda kuka saba kuke biye da mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube mai kawo muku hirarraki da 'yan dambe manya da kuma matasa da kuma na tsakiya na tsakiya duka in Allah ya yarda. A yau gani ga Bago Alkawaji, wato bakon mu wanda ya tattaki ya zo har gidan wannan TV namu, wato Al'ummar Mu TV, kamar yadda kuke kallo. Bagon Alkawaji, barkanka da zuwa.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai baba.
To, masu kallon mu dai gani ga Bagon Alkawaji. Amma da farko Bagon Alkawaji, kafin mu shiga tattaunawa da za mu yi, akwai wani bawan Allah wanda ya ce a baka wata kyauta, wato ya ce a ba Bagon Alkawoji wato ₦2,000, wanda ake ce masa Faruku a Kumba. Faruku a Kumba ya ce a bawa Bagon Alkawoji ₦2,000. Bagon Alkawoji, me zaka ce wa Faruku a Kumba da ya ce a baka wannan kyauta ta ₦2,000?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskiya Faruku a Kumba, na gode wa Allah ya saka da alheri. Don wallahi nan yanzu kar mu kwana 3 ko 2 ba yi dambe ba. To kuma har ko wallahi na gode wa Allah ya saka da alheri, kaman ka san halin da muke ciki.
Wato halin da kuke ciki, ka ce a 2,000 ta zo a daidai ke.
Wallahi ta zo daidai, waɗuwa ta daidai da zama wallahi wallahi.
Sakamakon dai jihar Kano kwana 2 ba idan ba saboda dan wannan abin da ake, amma Bago Alkawi ya ce wannan 2,000 ta zo a daidai kamar yadda yake jin daɗin ta yadda ta shigo. To Faruku Gumba, saƙon ka zo hannun Bagon Alkawaji, ya ce ya gode da wannan sako da ka bashi. Akwai kuma sauran mutane wanda suka turo da saƙonni dai wanda za a babba wa 'yan dambe. To wasu 'yan damben dai namu dai suna garin Lagos, kuma muna jiran dawo wasu gobe Litinin idan Allah ya so ya yarda. Saboda haka ku ci gaba da bibiyon mu insha Allah. Bago Alkawaji, kafin mu shiga tattaunawar mu, ko kuma mu ce mu shiga cikin tattaunawar mu gabaki ɗaya a tare, Bago Alkawaji, gashi ka zo jihar Kano. Da ana cewa Bago Alkawoji bai son zama a jihar Kano saboda tsoron minista Kaftin Ramadan, amma an ce Bago Alkawaji yanzu ya ɗau kafa ya miƙe ya zauna a jihar Kano saboda ya ga Kaftin Ramadan yana da ɗan lalura a hannu. Ya Bago Alkawaji zai ce?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ai ni tsoron dan dambe Allah duba ai baya sa in yi dawa gidan dambe ko kuma bai sa in zo. A'a, wannan dai ra'ayi na ni dama ina da wannan, duk inda na je na zauna to ina daɗewa a wuri, maganan gaskiya. Duk inda na je to kuma in na bar a gidan damben kuma duk inda na je in na bar gidan kuma kamin dawa na kuma shine yake da aiki. Kuma ni in na je irin abin da sauran mutane da ke yi ai kwana ɗaya biyu a wuce, ni ba zan yi wannan ba. In Allah ya sa da inda na je ana zaune lamun lafiya, ko ban daɗe ba sai na yi wata guda ko da kwanaki, ko ban daɗe ba. To balle ma musamman in na daɗe kan ma sai an yi min ajo.
A garin.
Eh.
To Bago Alkawaji, wato magana da mutane suke faɗa cewa ganin an miƙe kafar da kai yanzu ka daɗe a jihar Kano saboda ka ga kaftin ba lafiya, Ramadan kenan, amma baka ce mana komai da wannan.
A'a, ni ga wallahi ruwan da ya faɗa wannan mu yi laka ɗaya mutane suke ta faɗa akan me, tunda ko na zo ai ko na zo da lafiyar shi, ko na zo da lafiyar shi lau yake.
Rauni ne yana saman kan kuwa, don me kuma zan abin? Ai ni ban ji daɗi ba, saboda menene?
Abokin nema.
Abokin nema ne. In na kasai ina samun kuɗi, ya kasai ina samun kuɗi. Sannan ma muna iya kila mu yi damben nan ta yi ba kisa, ya samu in samu.
Haka ne.
Ko ba ka iyaka dai yanayin nema ne da arziki, duk da kai ba za ka kai wani ba, wani ba zai kai ka ba.
Haka.
Abin hawan hawan ne. Ko ba gaskiya ba? Amma ya sani na san shi, ya sani na san shi. To menene zan ji kuma abin dan mi ƙawata kan?
Masu saurare za su so su ji cewa Bago Alkaji, nawa duk nawa kuke da kai da Ramadan a kashe-kashe ga dambe?
Eh, to Ramadan ya yi min kisa uku, na yi mai kisa biyu. Yanzu haka muke, 3-2. Ya yi min uku, na mai biyu. Haka muke da shi. Saboda haka ban da matsala da shi, bai da matsala da ni.
Eh, kawai yanzu dai ɗaya yake muka in za lissafi za.
Ko yanzu dan men ta haɗa, kowa na iya kawo kowa. Ya san ni na san shi.
Haka ne.
Kuma ko yanzu iyaka ma na ce ma baiwa ce ko irin wanda Allah ya mai. Saboda kuma ka san arewatawa da gurmaɗa, irin da ake kai dan dambe tun inda bai kai ba, ba haka irin ba irin gurmaɗa ba. Mu gurmaɗa in kaga an kai ka to ka kai din ne. Su ba za su dinga inda ba kai ba su kai ka.
A yanzu kana so ka ce Ramadan bai kai inda aka kai shi ba, aka ziga shi aka kai shi koya?
A'a, ba kai, bai kai ba wallahi.
Eh?
Bai kai ba washi nan. Ai tun ba yau ba, yanzu an kai shekara 2. Tun ba bala balan nan suke ta hada shi da Dogo Mai Takwasara, ya je ya kama Dogo, ya kama Dogo. Na ce duniya kenan. Na ce in ba shi ba Ramadan mata wacce hanya zai biya bi ima Dogo? Allah na tuba, wacce hanya zai bi?
Yanzu kana ganin cewa dudan ban Ramadan ba hanyar da zai bi ya bige
To wani dambe gare da zai imma Dogo? Maganin tsakanin da launi, wani dambe gare da zai imma Dogo?
Kadai a ce dan kaga Dogo ya bige shi, shi sa kake faɗa haka.
To ai su karan kansu ne tun da can farko, in baka manta ba, tun lokacin Abala Baran nan yana kiɗi, tun lokacin nan ya da shi da Dogo sun nade mai gidan shi Autan Dan Munza ya hana. Ai hanya ce babu kyau, da shi da Dogo hanya babu kyau.
Kana ganin har yanzu Dogon yana nan kenan?
Wallahi a to yaro ya taya, to in gaskiya na yaro ya taya.
Babu Alkaji, jama'a za su ce fa saboda kaga Dogo ya yi nasara akan Ramadan shi yasa kake faɗa haka. Yanzu misali an ga kuma to yanzu ka ɗauko Alasan, ai sa'ar Ramadan ne. Ya za ka kwatanta Alasan shi kuma da yake kai tsaiko gurin Dogo, ai ya kamo Dogo, shi kuma yaya ƙarfinsa ya kai ko ƙarfinsa bai kai ba?
A'a, to ai shi da ya taba kan Dogon, to daga ƙarshe ai bata mayar mai da alheri ba. Da ya bugi kan Dogo, to mutane na suka buge shi, yan damben mu.
Misali dai duk wanda ya taɓa Dogo ba ku ƙyale shi?
Bata mayar mai da A wala ya janyo jidali.
Eh?
Na rage da Allah ya janyo jidali, duk wanda ya kusura ya taba kan Dogo ko ya taba kan Garkuwa, wallahi ya janyo jidali.
Ba ku ƙyale shi?
Wallahi muna biyo shi sau da kawa. In ka buge wannan, wannan sa buge ka. In ka buge wannan, wannan sa buge ka. Kuma in ba ma Allah ya tsare ma ba, da wuya ma kai ta hannun mu. Muna nan da yawa, muna da matasa yan wari, muna da yawa. To in Allah ya so ka buge wannan, wannan zai buge ka. In ka iya dambe wannan, wannan ya iya dambe ka. In ka iya, to daga cikin Allah ya san samu wanda zai ci ma mutunci.
To yanzu misali an ga cewa kamar yadda su matasan Jamus suke hawa manyan ku suke kwakwale su, wani zubin suke sa'a suke nasara suke buge su, ko kuma tsoron hawa manyan su kuke yi, me yasa?
To ai ba su da manya.
Ah, kamar ya ba su da
Ba su da manya. To kawo min, to tun ni na ce ba su da manya, kawo min manyan su.
To yanzu kamar su Autan Dan Munza, su Inda, su duk wayannan ba manyan su?
To na duk ba sa cikin list ba. Dogo da Garkuwa su ne suka tsone musu idanu. Saboda haka mu wayannan da ka amara duk ba su tsone muna idanu ba.
Yanzu kai Autan Dan Munza ya kun taɓa yin dambe da shi?
A wannan mun ban taɓa da mai, amma akwai yaran mu sun kasai da yawa. Wannan Dogon Isiya ya taɓa kashe shi. Wannan gashi nan Dogon Sarƙa ya kasai. Na gan tsare, ban yi tunanin bai kasai ba. Na gan tsare. To ina ne, to ina kuma? Amma Dogo da Garko su ne suka zamanto, su ne suka tsone ido, su ne suka zamanto kaya. To kaga su dole ne kowa a yi ta kawo mutane ana gudawa. Kuma kamar magana Dogo ya fara, su sikeli ne. Nan ne ake gudawa.
Ok, su sikeli ne da kansa ake gwadawa.
Abin awon mai ƙarfi. Su sikeli ne suka zamanto.
To yanzu ba gashi kuma mun ga yaran jama'a sai hawa kan sikelin suke suna tsalle.
Wa suna?
To mun ga Alasan ya bige shi har sau biyu.
Wallahi a'a, to ai wannan ai sheri ne. Sannan bayan an yi hakan nai kuma Dogon ai to ba a rama ba.
Shi Dogon ya rama ashe?
Su mu dai dan uwan ba su rama ba. Bakon Zayanu bai kasai ba, kisa na Bakon Zayanu ne mai.
Bagon zani ya rama Bagon Mai Takwasara shekaran jiya ya kasa ya can.
Ya bige shi a Katsina ba? Eh. To wato duk jin haushin kisan dogon ne shine aka yi masa wannan?
A to ai don ai ba mu samu yadda muke so tun har ma ya bar Kano. Ai nan Kano muka so ya tsaya kuma. Na rantsi da Allah batun magana
Wai tsaya, kai ma tukun yana ɗaya daga cikin ka ce a kanin kai ma hawa kansa zaka. To yanzu kai da Alasan nawa kuna nawa nawa kai?
Eh, Alasan ya kasan gaskiya har sau biyu. Ni kuma na kasa so da.
Eh, kisa 2-1 kenan kuke.
A sai haka muke da shi, ya kasan sosai. Haka muke da shi ma.
To yanzu da Alasan da Ramadan wa kaɗan fi jin tsoro?
Kan wani magana ya hau wani magana ji tsoro ya hau wani ji tsoro.
A ai dole za ka ji wanne ne fi ma dama dama.
Wallahi a to ai duk guda da ai kuma duk wanda ya samu.
A'a, sunansu ɗaya, wannan Ramadan, wannan Alasan.
Ni duk
Dole sai ka dan bambance mana duk guda dai kowanne da sunansa. Wanne ne fi ma dama dama?
Ni duk guda na ɗauke su saboda kowane ya samu yana buguna, kowane ya samu yana bugun shi.
A in ka ce ba guda kaga za a ce sunansu ɗaya, kuma ba sunan Alasan Ramadan ba, ba sunan Ramadan Alasan ba.
To Alasan da Ramadan ni duk guda na ɗauke su, duk guda na ɗauke su, babu wani bambanci akan me, akan duk bukanan dan na kuma duk wanda ya samu zai buge ni ya sai bai samu sa ba, kuma duk wanda na samu sa ni ma zan buga iyaye da nake so sai in ban samu sa. Saboda haka mene suke da bambanci? Babu wani bambanci.
To tsakanin Ramadan da Alasan wa fi muku ɓanna?
Wani ala to ai diba mu ba mu da wani wanda ya zanto muna jaushin shi cikin su, tunda in ka buge wannan, wannan zai buge ka, in ka buge wannan, wannan zai buge ka. Ko ba gaskiya ba? Sannan shi Alasa in yi muna banna, ai tun ga mai muna banna mu mun take mai gidan shi ma mun wuce.
To yanzu tsakanin mu komo dai tsakanin Alasan da Ramadan, kai a ranka wa ka fi so ka bige yanzu?
Ni kowa na samu ina son in kasa magana gaskiya, ba wai wani ba wai tunda ya ce ma duk guda ta.
Kuma duk suna bin ka ɗaya shine kamar da su guda.
Kuma duka jamawa duka jamawa ne.
Gaskiya ne.
Shi Alasan kamin shi kashi dogon mai gidan shi kan ma har ma mun aje shi can gefe ma. To in shi ta hakan ka dago Bagon Dan Sanda, Allah an tuba ba wale ba tun gidan da ne ma ya koma wani abin kirki har yanzu ai tun sannan bai koma wani abin.
Ka sallame shi kake nufin Bago Yan Sanda? Nawa da nawa kuke da Bago Yan Sanda yanzu?
A wani la da guda ce ne mai guda ce, sauran duk mu idan bai tsayawa saboda miro ya kai suna ce mai ya laƙe min miro don ya rabu lahiya da ni. Don in bai miro nan na yalla guda zan yi in ba shi wuri.
To kai in an ma miro shikenan kai an tare kake
A to ai ya tare ne inda aka bugu, bai bugun ka ba ka bugun shi in ya miro bai bugun ka ba ka bugun shi. Amma a miƙe hannu ko a tsaya ko kuma in miro ya kawo damben ai ta hakan ma ai a cikin an ci cikin nasu muka namu.
To ga Yar Mage mai azaba, Yar Mage shi ma an ga cewa yanda yake dan tattakurawa yan tashi haka da ku su zamani su wa daidai bai taba kama ka ba, ina ji ba ku taba nan ba da Yar Mage ba, amma ba mu san alaƙar ka da Yar Mage ba, dan an ce tsakanin Gurmaɗa da Kudu akwai maja, ya wannan abin yake?
To ko tsakanin Gurma da Kudu akwai maja, ni dai ban taba samun dan dambe wanda ya zanto in ce wai ba mu dambe don muna mutunci. In dai muna mutunci, muna mutunci sosai, amma in dambe ta haɗo sai muna dambe. Amma Dan Mage yaro na magana gaskiya, kuma yana yaro sama magana. To Dan Mage ko da babu wani muzumunci tsakanin shi, ai ni ban iyawa in kamo shi dare.
To shi ne kama ka ba?
To aga dole shi ne zai taso ya zo ya kama ni. To kuma yaro na duk sanda ya zo ya ganni zai tawo har inda nake, shi dai shi gaisa mu daɗe mu zauna a yi labari. Yana lamba ina lamba shi, yana kira na ina kiran shi, ya kira ni mu gaisa, in kira shi a gaisa.
Yanzu dai kai da shi akwai zumunci mai ƙarfi, akwai maja mai ƙarfi.
To lalle gaskiya ni kan da bai tunanin za mu yi dambe ba in ba shi ya zo ya kama ni ba. To na san ma Allah an tuba idan shi ma dan halal ne, abubuwan da na yi mai ai ya za a iya kama ni.
Wato kana ba da cin hanci kenan saboda kai ya kama ka. Eh ba kana ba da dan bribe haka, kana ba da cin hanci saboda kar ya zo ya kama ka, saboda ka ga dai inda yake dan wahalarwa, kai ya zo ya kama ka sai ka fara tare hanyar tun da wuri.
A'a.
To ya ne? Eh ba ga algaji haka ne ba.
To ai shi tun kamin ba kamin ma ya kawo yayi ma tunanin zai yi wani damben kirki.
Eh, ya fara
Babu wanda ya tunanin zai yi abin kirki tunda Allah ɗana san gaibu.
Haka ne.
To tun sannan yake tare da ni. Mun je damben fensibul na ɗauka hannu biyu, to abu halarcin da na mai muna can tare. To shi na sashi kuma ya ce ya rinji da ai ko ran nan an taɓa sa damben nan a bara ne ina gani ko bara dai an sa an ce mu zo mu yi damben nan. Ya ce shi ya an shi maki, ya ce shi ko jirgin sama aka aje sai dai ya ban min ɗauka, amma ni da shi ban da, ya ce bai da mai saboda ni mai gidan shi ne.
To yanzu ko dan ban gasa ya hada ba za a yi ba?
To gaskiya dai akwai aiki.
Ba a yi.
Gaskiya saboda kuma har ga Allah Dan Mage ni dai Ga ina jin shi kaman ƙanina wanda mun ka fito uwa guda uba guda haka
Bago Alkaji, wannan dai cin hancin ka bayar da yawa, shi sa yaron nan ba zai iya tsallakowa ya ce zai kama ka ba.
To ai di ba. Ai ko shi kan ya kusan da ya zo san da ya dambe da Dogon Sarka. Ai shi yanzu na gan shi na kima magana, saboda idan na yi magana cewa za a yi ai na bi shi me da me, amma dole shi ya taso daga can ya zo inda nike cin min zaune. Yana tube din ma, ba wai ya saka shi, yana tube. Ya zo inda nike, ya zo muka kama labarai, muka gaisa, muka kama labarai har sannan makiɗi ya kira shi, ya haɗa shi da Dogon Sarka suka yi dambe.
Eh. To yanzu Bago Alkawoji, sai aka taka dambe tsakanin Yan Mage da ɓangaren Jamus, wa ka fi so ya nasara?
A kai kuma.
A tambaye ka ne.
A ɗan mage nake so gaskiya Eh.
Ɗan mage kake so ya nasara? Saboda yaron ka na.
Yawa, yaro na maganar gaskiya. Ko bai ban ko ban bashi ko bai, yana ina ba shi shawara, yana ban shawara.
To sai aka taka dambe da Yar Mage da ɓangaren Gurmaɗa, wa kake so ya nasara? Eh. A muna sauraron ka ai. Wa kake so ya nasara?
Ba kana son da abin nan.
A'a, ai ka gaya masu kallon ka, suna kallon ka, wa kake so ya nasara?
Eh, ina son Gurma da ya nasara.
Eh?
Ina son Gurma da A kan shi.
A buge Yan Magen? Eh?
Ina son Gurma su yi nasara. Zan ce ai da daji ya gida ai ko kuma.
Eh, da daji ga gida.
Yawa, ina son Gurma da ya nasara a kan shi, amma in dai ban da Gurma da wallahi in dai ban da yaron Gurma da ko babban Gurma da du ban da dai mutumin Gurma da ko da waye taka na da sai mai filak, amma in Gurma na gaskiya ina son su buge shi.
To, Bagon Alkawoji kenan kuke jin mu da shi. Bagon Alkawoji, da yawa mutane suna cewa, ina ji har kai damban ka ne lokacin ba mu sani ba, ana cewa ba ku taɓa yin damba da Autan Mamman ba, amma ya maganan nan take?
Eh, a mun taɓa dambe Sokoto Birnin Shehu lokacin da sun kaje ta'aziyan mai gidansu Mamman ɗan Sa'inna, lokacin da ya ƙare. Ai ɗan Liti nan ne, ai ɗan Liti daga can ya ɗauko ne, ai ya zo da niyya.
To, ya damban ku ya kasance kai da Autan Mamman?
Mun yi dambe gaskiya ba kisa. Haka mun kai damben mu. Kuma gaban wannan Al'amin mai ɗaukan YouTube, shi gaban shi aka yi.
To yanzu da yawa an ga cewa Autan Mamman kamar a 'yan kwanakin baya ya zo mu zai take dambe, wanda Allah ya sa ya samu nasara, ya samu babbar kyauta wacce aka yi masa ta mota da aka ce kai kaiye wannan dambe. Lokacin da ya zo zai taka wannan dambe, aka ce Autan Mamman ya da dambe. Na san ba gaban Bagon Alkawoji ya faɗi. Eh?
Gaban Gabana ya faɗi kamar ya?
Gaban ka ya faɗi. Saboda kaga Autan Mamman ya da dambe ko?
A'a, to ai dambe kai ba dambe, komai yana da lokaci. Kuma an ce duk abin da ka bari ya baka. Ya za a yi gabana Allah an tuba ya faɗi? Ai yayi nashi lokaci, sannan ya dan ya samu, Allah ya sa samu rauni. To yanzu ya aje duk abubuwan da ake tunani, yanzu ba su ga jikin shi.
A yanzu kana tunanin wannan raunin da ya samu damban sa ya koma baya kenan?
A'a, to ai ba ma ina tunani ba, ai kowa ya sani haka, sai dai wanda ya ƙi gaskiya. Duk wanda ya san gaskiya ya san haka.
Ka ce yanzu in ya dawo ko bi za ku yi, dinga duka za ku yi kuna wucewa.
Kai ko. Yanzu a abin da ya yi rabin shi ma yanzu ba zai iya yi ba. A abin da ya can baya rabin shi, in ba Allah ya mai arziki ba don.
Saboda me kace haka?
Amma kai ko ai to ai abin da ka bari an ce ya baka. Maganan gaskiya.
To in ya dawo yi training fa?
To bari, to bismillah, muna nan muna jira.
Kuna nan kuna jiran sa?
Muna jira.
Dama,
Wadda kyautar da ya sa.
Ya samu kyautar mota wacce aka bashi mota dan leliya, eh.
Kada ka kyautar da an ka ce za a bashi.
Ai an bashi mota mana, karɓo ta ne ba ai ba ko? Eh, ko yaya?
Baba, kada ka bari kan mu ja in ja, wadda dai an ka ce an bashi.
To ya Hausar, da Hausar ka ce mai kyau ko ta ce mai kyau?
Lallai
Motar da aka ce an bashi.
Ehe, ita ne, yawwa, wadda aka, yawwa, haka zaka ce wadda an ka ce an bashi. Amma bata shigo hannu ba.
Kamar ya bata shigo hannu ba?
To ai ku ne masu ɗauka, ta shigo.
Eh?
Kun yi da shi ta shigo hannu ko kuma?
A mota tana nan, karɓo ta kawai ya rage za a yi.
To gani kyauta ba fariya ba, ba yabon kai ba, kyauta sai Gurmada.
A'a.
Su in sun yi alƙawali an ce za a baka, to gaskiya in Allah ya sa da komai ruwa komai tsaki za a baka. In dai an yi alƙawali za a baka. Ko ba gaskiya Allah ba, in dai guruma kyauta ce, gurma su yi ne za a baka, za a baka.
Su ma Gurmaɗa suna kyautar mota ne?
In na ce in dai sun yi kyauta, ai ba kyautar mota da a kyauta ba, ai akwai abubuwa da aka kyauta da yawa waɗanda kuma ma sauran ma sun yi motar.
Kyauta wacce kenan?
A'a, ai akwai abubuwa da yawa. Ko mutum ya kira ka ma shi ba ka kuɗi, kyauta ce babba. Mutum ya kira ka ya baka shawara mai kyau, kyauta ce. Mutum ya yi ma hanyar da za ka samu ma kuɗin, kyauta ce babba.
Ita ma Kyauta ce haka.
Eh?
Eh.
To ka gani yanzu Alhajin kowa da kowa. Ai kaga samun irin shi ko cikin jama'an nan yana da wuya samun irin shi. To kaga yanzu shi kai, ai kai ka fi, in mun san shi lalle mun san shi, amma ka fi kowa sanin shi.
Saboda me kace?
Saboda duk abin da zai shigo wani lokaci zai shigo. Misali. Haka shi in yayi niyya zai ba, haka zai ba suwa. Ko ƙarya ne, in dai yayi niyya zai ba
Wato ga wuri ga waina kenan yake yi kenan.
Ka san komai kuma dai rabo na.
Haka ne.
Komai rabo na. Mutum ko kuna tare, in Allah bai hukunta ka bashi, bai kawo lokacin da za ka bashi, sai dai ka ba na nesa, ba za ka bashi.
Gaskiya.
To amma kyauta tana wajen Gurumada, in dai an yi ra'ayin za a baka, za a baka. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
In kuma ba a yi ba, to sai ka hankuri har Allah ya kawo lokaci, don komai rabo na.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Amma ga alhajin kowa da kowa da yake Gurumada na, bakin Gurumada, haka yayi ra'ayi, kaga abubuwan da yake kawo muna. Wani lokaci ma in ya bi mu sai mu ce ma albashi mu ya kai muna.
A sai ka ce albashi yake muku saboda kawai kyauta.
Ya tunda yana iya in yayo, in Allah ya sa wani lokaci yayo zubi ma zai yi zubi gaba, zai ba mutane sun kai 20 ko 30 duka Gurumada dan dambe. Yana ba kowa, da babba da yaro da kwai da duniya, kuma in ya zo yana yawa bugun gora ba kowa. Wani lokaci kuma daga ciki kuma in Allah ya sa wani ya yi dambe mai kyau wanda ba shi, zai ba shi abin da ya kamata, abin a zo a gani.
Ka ce da wannan kyauta da Alhaji kowa da kowa ke kyauta ce ta ban ta kecere ni.
Wallahi a'a, ba kai ko. Ai kyauta ce sosai ta kecere ni wallahi, kuma mun gode abubuwan da ya kai duka dai saboda Gurumada mun gode abin da suke yi, kuma Allah ya saka da alheri, Allah ya rufe asiri.
Kuma ka san Alhaji kowa da kowa fa yana jin Fulatanci, Fulatancin da nake so ka dan taba mana.
To Alhaji, min jetti ƙwarai, Allah suddu sirri, Allah ɓeydu barki, Allah ɓeydan jawdi barke, kuma Allah ɓeydu maɓɓitugo laawol. Kuma ƙoƙari ko gatta wallahi min nani belɗum ƙwarai. Saboda haka wala hukku min gatta waka min eela Allah ni Allah sake nyintira no woɗi, amma in saroji na wonno Allah sake nyintira ma en bo e gala an kay bo Allah sa.
Ta Fulatancin ya ƙare, Bahagon Ali Kawoji, Fulatancin yau ya ƙare, yau mutum ya Fulatanci.
Wallahi bai ƙare ba.
Kawai to sai mu koma, sai mu koma.
In bo ɓe gala kuma kay bo Allah yaafo ɓe. Allah yaafo julɗo. Wallahi min jetti ƙwarai Alhaji. Allah wattu barke ko gatta min jiya ɗon hukku gatta. Kuma emin nana a anndi komi geɗu non. In o heɓi o heɓay to ta miilo a heɓata hannde jango fu a heɓan. In wannan ya samu baka samu ba, to yau da gobe za ka samu. Duka 'yan damben mu na Gurumada ba wane ba, ba wane ba. Duka.
Sannan har Kudawan har Jamawan duk ana haɗa ko?
Sannan hannde jango in dai layi foɗa to du waɗa mo gaɗaji heɓa. In dai layi na jiya to duk na baya zai samu. Kowa ya hankuri. Alhaji, kuma min jetti kuma kowane lokaci jemma e nyaloma emin ƙeela Allah, Allah maɓɓitani laawol. Saboda a waɗana min a hokka, kokka min, kokka fiyooɓe amin ma. Baba Labaran en kokka ɗum, sannan kokka ma ɗan jaridaji. Ya ba mu, ya ba har makiɗa mu su Baba Labaran. Su Ashafa, su ku ɗan jarida kuma a baku. To wallahi Alhaji min jetti, Allah suddu sirri.
Gaskiya.
Sannan ina da wani mai gida a can Malabin. Alhaji Usman. Mai gidan Bahagon Ali Kawoji kenan shi ma. Alhaji mi yetti ƙwarai. Ceede mi hokkama ceede. Hannde mi yi'i ceede mi hokkama. Ceede 12,000, mi yetti ƙwarai. Na gode ƙwarai Alhaji, Allah ya rufa asiri.
To masu kallon mu dai kuna jin mu da Bahagon Ali Kawoji a yau Fulatanci har ya nemi ya ƙare. Saboda ya.
Ina da wasu mutane wani gari can ƙasar mu Kebbi. Ana ce ma garin nan Santi. Can wajen Shanga ana ce ma guda Ayuba, guda Sarkin Samari, da wani yaro na kuma ana ce mai Autan Bahagon Ali Kawoji. To lallai mutanen Santi ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya. Na je garin su sun haɗa mini kuɗi naira 150,000 sun bani. Awa ɗaya ne a garin nan. Na ƙara kuma sun haɗa mini naira 30,000 sun bani. Don saboda suke kira na kowane lokaci, su ba su ƙi ba kullum a cikin garin su. Ni kuma na ce su yi ta hankuri, su bari in dinga zuwa ina yawo. To mutanen Santi na gode ƙwarai, Ayuba Shanga da Autan Bahagon Ali Kawoji da sarkin samarin garin, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara buɗi.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, kamar yadda kuka ji ni da Bahagon Ali Kawoji dai a yau ya muka ya zo cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV, wanda muka zazzanta da shi akan harkar wasan damben gargajiya. Duk dai da Bahagon Ali Kawoji dai yana jihar Kano, an ga ya miƙe kafa wanda aka ce saboda kaftin ba lafiya ya zo ya miƙe kafa, amma ya ce ba haka bane ba, ya ce shi ko ina ya je yana daɗewa a garin da ya je. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta, kamar yadda muke ƙara gaya muku cewa muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da lesika, muna sai da maganin sanyi da maganin basir mai kyau. Idan Allah Ubangiji ya sa Za ka siya wannan magani. Kamar yadda nake ƙara gaya muku, akwai garuruwan da maganin sanyinmu ya riga ya je wannan gari, ya je wato garin Libya, ya je wato ya je ƙasar Libya, ya je kuma a wato ƙasar Saudiya. Sannan kuma a jihohin da ya je a Najeriya, akwai shi a garin Maiduguri, akwai shi a jihar Nasarawa, wato jihar Nasarawa, wato nan bayan AA Rano Maraban Nyanya. In Allah da za ku samu wannan maganin sanyi namu a nan, kamar yadda za ku ga lambobin da za ku kira a nan wanda za ku kira ku karɓi wannan maganin sanyi. Sannan masu kallon mu, ina so ne amfani da wannan dama. Akwai mutanen da suka tuturo da kuɗaɗe wanda za a babbawa 'yan dambe. To wasu 'yan damben duk ba sa nan, Allah da wanda in suka zo kowa dai zai ji sakonsa ya shiga inda ya ba da sakonsa a bayar in Allah ya so ya yarda. Sannan abu na biyu, akwai wata dama ita ma wacce muke gaya wa masu siyan kayayyaki a gurinmu. Da yawa wasu suna son kayayyaki, to akwai wani tsari da muke wanda idan Ubangiji Allah ya sa in ka gani za ka ga shaddodinmu da muke sawa da takalma, duk abin da kake so idan ka ɗauka, in Allah da ka ɗauki wani abin kana so, za ka iya turo mana da rabin kuɗi. Za mu fito abin nan daga cikin shagonmu, za mu fito da shi. Akwai littattafai kamar yadda kuke kallo nan, ga kaya nan za ku gansu a jajjere a cikin wannan shago namu wanda muka ajiye. In Allah ya so ya yarda, wannan kaya to mutane ne suke siyayya. Wani zubin in ka sai kaya da kaɗan kaɗan, in ka ba da rabi, za ka iya turo mana da ₦2,000, 1,000. Mun ware sunanka, mun rubuta har da lambar wayarka da garinku da komai za mu rubuta, saboda halin mutuwa. Ko ni in na mutu, in Allah ya sa katako ka zo jihar Kano kana tambayar Musbahu Kano, in ka zo insha Allah rabbi ka ce a ɗauko littafi na siyan kaya, za a ga sunanka in Allah yadda, kuma za a baka wannan kaya naka in Allah da a ajiye yake. Ko me ka gani kayan mu, in kai sayayya 100,000 a hannun mu, in ka fara turo 50,000, za mu ɗauko wannan kaya mu ajiye, zaman ka suke. Kuma za ka ringa turowa da 2,000, 1,000, in Allah da haka haɗa kaya. Don akwai wanda ya haɗa kayan lefe a hannuna, kuma alhamdulillah ya zo karɓi wannan kayan lefe nasa har ya ji daɗi, da kaɗan kaɗan ya haɗa kayan lefen nan. Nan duk abin da ya ɗauko in ya kai na 20,000 zai ba da 10,000. In ya ba da 10,000 za mu rubuta mu ɗauko mu ajiye masa, zai dinga turowa da 1,500 har Allah ya sa ya biya. To an Allah da wannan dama ce wacce muke wa al'umma wannan ƙoƙari. In kana nesa za ka iya yin wannan. In ka turo mana da receipt ɗinka wanda ka turo kuɗin, Allah da za mu ɗauki littafi kamar yadda kuke ganin littattafai ga sanan a tare. Duk mutum ɗaya ma littafi ɗaya muke ware masa, za mu ajiye da sunansa da lambar wayarsa da sunan garinsu. In Allah da za mu rubuta mu ajiye. Saboda haka duk wanda ke da sha'awar siyan kaya a hannun mu, Allah da zai siya. Kai ko mata kake so a jihar Kano, in Allah da za mu baka mata ta aure in ka zo jihar kai, ba ma a jihar Kano ba, ko a wanda gari kake son mace, in Allah da za mu bincika mu baka mata mai tarbiyya, mai hankali, in Allah da. Amma sai mun ma bincike, kuma kai ma sai mun bincike ka. In ka zo ka ce kana so a hankali, ba za ma ka san lokacin da za mu je mu bincike a kanka ba kai ma, in Allah ya so. To muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. A kore shi ku ci gaba da biyo mu. Bago Alkawaji, a ƙarshe me zaka cewa Gurmaɗa na ƙasa da kuma duka masoya?
To masoyanmu na duk duniya gaba ɗaya,
Sanyi ko?
Ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya. To akwai dai maganin sanyi dai.
Yawa, to Bago Alkawaji ba ya min talla, kun ji ya ce akwai maganin sanyi, akwai na basir.
Baba yana sai da maganin sanyi. Akwai maganin ɗan kalma sosai.
Basir ba.
Mai kyau, mai ƙarfi. Mu ma muna amfani da shi.
Gaskiya ne.
Muna shan shi. Kuma yana daɗi.
To fatan alkhairi ga sauran al'umma ga baki ɗaya na ƙasa. Alhamdulillah, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuka ji muka wannan jawabi, insha Allah rabi idan ka kira mu, in Allah yadda kaga kayan da kake so a gurin mu, zaka ce kana son abu kaza, in Allah ya soya da za mu tura maka. In ka ɗauko ka ba da rabi, za mu rubuta sunanka, mu ware maka littafi, sunanka ne guda da garinku da komai za mu ajiye insha Allah rabi. In naira a 200 ka turo, za mu rubuta ka turo da 200, kuɗin ka saura kaza, haka haka biya. Daga ka biya kuma, in Allah da in ma kai zaka zo Kano ka karɓi kayan ka da kanka, in kuma duk inda kake a garin da kake za mu yi maka wabil. Dan har Libya muna tura kaya. Wanda suka sai kaya da yawa a Libya suna da yawa zaka suna jina, wasu kuma a Niger, wasu a Sokoto, wasu ga sunan dai. Alhamdulillah, babu da za mu cewa kwastomomin wanda suke siyan shaddodi a gurin mu, kuma muna ba su akan farashi insha Allah rabbi, kuma suna jin daɗi, suna mana godiya da wannan siyan kaya da suke a hannun mu. Saboda haka in Allah da in kana da niyyar ka yi a hankali kafin sallah, zaka iya tara kaya da yawa a hannun mu, ko atamfofi ko shadda ko ɗinkakkun kaya, in Allah da Wannan dama ce muka bayar. Wassalam, ma'asalam, mun gode. Muku dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Idan ba ku manta ba, kamar yadda nake gaya muku cewa kun san muna sayar da shaddodi da takalma da lesuka duka wanda kuka sani muke sayarwa, da kuma maganin sanyi wanda muke sayarwa, da maganin basir, wanda in Allah ya taimake ka, in Allah da ina ji wasu sun sha maganin sanyi nan namu da yawa, kuma alhamdulillah kamar yadda suke bugowa suke mana godiya, suke cewa sun ji daɗin wannan magani. To alhamdulillah, haka muke so dama. Shi magani dace ne. Idan Allah ya taimake ka, duk sanyin da yake damun ka, in dai zaka sha wannan maganin namun, Allah da zaka ce ka ji dama, zaka kuma gaya mana ka ce in Allah da ka ji daɗi a tare da kai. Saboda haka kamar yadda muke gaya muku, garuruwan da maganin mu suka je da ƙasashen da maganin mu suka je wanda za ku siya na in akwai program yanzu wanda za ku ji a bayan wannan magana. Akwai garin Lagos wanda zai karɓi maganin mu a garin Lagos in Allah da akwai lambar waya ga ta haka kamar yadda kuke kallo, na sa muku Lagos a ƙasa. To ya kira wannan lamba, wanda yake garin Lagos zai samu maganin sanyin mu da na basir a gurin wannan Tahir kenan, Tahir wanda yake garin Lagos. Sannan kuma a garin Maiduguri shi ma zai ga lambar waya ga ta nan an sa Mamman Sani garin Maiduguri, shi ma in Allah da zai karɓi wannan maganin sanyi namu a gurin sa na garin Maiduguri. Sannan garin ƙasar Libya shi ma za ku ga wannan lamba a gurin Abdul Babban Yaro wanda yake ƙasar Libya, wanda kai ma za ka kira shi a waya zai baka wannan maganin sanyi namu. Sannan wato ƙasar Saudiya, za ku ga wannan lamba a ƙasa ita ma ta Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda in ka kira shi za ka samu wannan maganin sanyi namu. Kar ka bari a baka labarin wannan magani, ka yi ƙoƙari ka sha. Sannan akwai Abuja, jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, wato bayan gidan man AA Rano, nan ma yan tifa kenan, Maraban Nyanya yan tifa. Nan ma idan kana yankin Nasarawa kana son wannan maganin sanyi namu, ga lambar waya ita ma wacce zaka karɓa, zaka ga an sa maka Nasarawa a bayan Nasarawa wajen gidan dambe yan tifa. Zaka kira wannan lamba ita ma in Allah da zaka karɓi wannan maganin sanyi namu da na basir. To muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka ji wannan sanarwa da muke muku ta wannan magani, a kun ji tattauna mu da Shagon Auren Tunga, kuma za ku ci ta biyu in Allah ya yarda. Yau za mu je mu ji Shagon Auren Tunga ce za a je a sanar da wannan kisa. Za mu je mu ji, tun da ya ce shi ya ba kansa kisa, ina lafari bai bayar ba, to amma za mu je mu ji idan an bayar, to za mu zo mu gaya muku. In ma ba ba dai za ku gani. Kuma a yau akwai shahararren wasa wanda za a yi da tsakanin shi Garkuwar Cindo da shida Autan Mamman na 500,000. Kar ku bari a baku labari. Kai ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Ku biyo mu insha Allah rabbi a kowane lokaci.